Ya gudun sassaƙa. Zauren Malo.
Ina zuwa.
Dakata. Ina zaka? Ina zaka?
Ki kwantar da hankalinki na ce miki.
Ya za a yi hankali na ya kwanta likita ba ai ka kashe min.
Wai wa Allah. Ya za a likita ya kashe?
Ya kashe min ɗa, likita ya kashe min ɗa, na shiga uku. Wannan likita ya kashe min likita ya kashe min likita ya kashe min ɗa, na shiga uku. Hanif, Hanif, kar ka tafi ka bar ni, Hanif ka tashi. Ka tashi Hanif. In ka tafi ka bar ni, ni ma zan bi ka Hanif. La.
Assalamu alaikum.
Dakta! Dakta bai mutu ba.
To ba na gaya miki ba. Dama na ce ki kwantar da hankalinki. Irin haka tana faruwa sau da yawa. Kin gane? Bari in zo in mai mishi da drip sai an mishi allura.
Ka yi haƙuri likita, ka yi haƙuri dakta, ka san soyayyar ɗa da uwa.
Insha Allah komai zai yi. Kar ki damu. Aikin mu ne. Aikin mu ne, kar ki damu, kar ki damu, ina zuwa. Sannu ko? Bari a mai mishi da drip ɗin nan. Masha Allah. Yau, sannu ko? Ya jikin? Da sauƙi ko? To insha Allah za ka samu sauƙi, ka ji ko? Yawa. Ki kwantar da hankalinki.
Na gode likita.
Insha Allah ba abin da zai sake faruwa.
Na gode likita.
Insha Allah.
Na gode.
Sai na sake zuwa.
Na gode sosai.
Yawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Rufaida, ba kowa a gidan ne?
Na'am anti. Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Ke ce tafe?
Wallahi kuwa.
To sannu da zuwa anti.
Yawwa sannu.
Bari na je na kawo miki lemu da ruwa.
A'a, dawo ai daga gidansu Aisha nake. Na ce bari in biyo.
To anti.
Dawo ki zauna ana amfani.
Ina wuni?
Lafiya lau, ya gida?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ina anti.
Kai Rufaida, gaba ɗaya duk kin canza. Kin ga yadda kika yi kuwa? Kin sa damuwa a ranki?
Na sani anti. Amma sanin kanki ne. Burina a koda yaushe shine na ga jini na. Amma har yanzu shiru anti.
Ke ƴar nan, kar ki bari rashin haihuwa ya jefa ki cikin damuwa. Komai na Allah ne. Komai zai wuce. Akwai wani malami a bayanmu. Sadaka kawai ake kai mishi. Zai miki addu'a, zai kuma sa almajirai su yi miki saukan Alƙur'ani.
Amma anti kina ganin babu wani matsala?
Allah shi ke yi. Shi yake bayarwa a lokacin da ya so. In Allah ya yarda za a dace.
To shikenan. In na fito zan zo ta gidanki sai ki min kwatance.
Ba damuwa. Sai na ji ki. Ni zan zo in wuce. Dama abin da ya biyo da ni dai kenan, ki ta haƙuri.
Na gode anti.
To sai an jima.
Sai an jima.
Mhm.
Wannan aikinsa ya ma fi na likita, aikinsa kamar yankan wuƙa yake.
Waye shi wannan?
Sunansa malamin zaure, mace ko ta kai shekara 100 yana iya hura mata mahaifa, za ta iya haihuwa da kanta.
Da zuwa.
Kada ki sake ki tunkaro ni, saboda har yanzu na gaza samun ma'anar kalmar fasikanci a maganganun da kika yi a baya. Sannan zuciyata ta gaza samun natsuwa da sauraron ƙanzon kuregenki.
Lallai rashin sani ya fi dare duhu. Abin da nake ɓoyewa, gwara in ci gaba da ɓoyewa. Domin kuwa bayyana shi zai iya haifar da gagarumin matsalan da zai iya rusa zuciyoyi da yawa.
Haka kika ce? To ni kuma ba zan ƙara tausaya maki ba. Akwai lokacin da na ɗiba maki, idan har baki faɗa min ba, ni kuma zan ɗauki mataki na ƙarshe a kanki. Kuma na tabbata ba zan yi da na sani a kan shi ba.
Yanzu dai Faruk, ka zo mu ci abinci, gashi can a dani.
Ai ni na daɗe da haramta ma kaina cin abincinki.
Hello Zinariya. Kina ina? Duk inda kike dan Allah ki zo, ina son ganin ki yanzu yanzu nan. Tunda ke ba kya son zumunci. Ni dai ina son ganin ki cikin gaggawa. Domin wallahi kuwa akwai gagarumin matsala. Ina cikin damuwa da yawa. Ramin da muka binne asirinmu, ruwa ya ambaliya da shi.
Faruk, don Allah ka yi haƙuri.
Ba zan ƙyale ki bar faida, har sai kin gaya min abin da ke ɓoyewa. Idan kuma baki faɗa min ba, sai na ɗauki mummunan mataki a kanki.
Don Allah kada ka matsa, ka tirsasa ni na faɗa maka abin da tuni na manta da shi. Na yi kuskure kuma na yi nadama.
Kuskuren da kika yi, shi nake so in ji.
Kuskuren da na yi tsakanina da mahaliccina ne, amma ba tsakanina da kai ba. Kuma idan har ka matsa sai ka ji, hakan zai sa dodon kunnen ka ya fashe.
Ko da zan zama kurma, ina so in ji. Ba zan bar ki ki ƙara wani kyakkyawan motsi ba. Idan kuma ba haka ba, na daina kula ki kuma na daina kusantan ki.
Haba ƙawata, ina wayewarki, ina ƙwarewarki da za ki zauna mutum kamar Alhaji Hashim yana raina miki wayo.
Zinariya kenan. Ba haka ba ne. Zinariya, kaina ya ƙulle. Ƙwaƙwalwata ta daina aiki. Jijiyoyin jikina sun daina kai kawo. Shi yasa na kira ki. Ina cikin duhu. Zinariya, ki taimaka ki fito da ni cikin haske.
Idan Alhaji Hashim ya san wata, bai san wata ba. Don wallahi sai yayi da ya sani a rayuwar shi. Shi ya kai kotu kuma shi za a ɗaure.
Ta yaya kenan ƙawata?
Sai ka ce baki san ni ba, ni da nake siyan bala'i da kuɗi na? Kina tunanin ƙaramin alhaki kamar Alhaji Hashim zai zame mana barazana ne? Lallai Hashim ya yi kuskure, dan sai na sa wuƙar da ke hannun shi ta zama ajalin shi.
Assalamu alaikum jama'a masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Khadija Abdullahi kamar yadda aka sani, jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Sunana Salisu Mai Jamfa kamar yadda kuka sani.
Da farko dai sunana Zulaihat Usman.
Jaruma a masana'antar Kannywood wacce kuka fa sani da Hafsat, wato uwar gida a shirinmu mai farin jini Talala.
Muna miƙa jinjina tare da godiya a gare ku bisa ga yadda kuke bibiyan shirye-shiryenmu a koyaushe.
Ku ci gaba da bibiyan wannan shiri namu mai farin jini.
Zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu, wato Mai Jamfa TV.
Duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Don haka ku yi subscribe
domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ba da bayan haka,
masu buƙatar a yi musu tallan kamfani,
hajojinsu
ko masana'antunsu, har da ƙananan masana'antu.
Za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka.
Mun gode.
Sirrin ɗaka ƙyale shi cikin ɗaka. Zauren malo. Mai saraba ya gudun sassaƙa. Zauren malo. Saki kowa ka bi ɗagun mai ya duka. Zauren malo. Allah shi ne ke raba arzika. Zauren malo. Sannan kuma shi ke yin ɗaukaka. Zauren malo. In yayi maka ba mai ƙwace maka. Zauren malo. Rayuwa mutum